Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV, a shiri da ke wayar da kai akan matsaloli da kuma larurori da suke damun al'umma. So in ba ku manta ba, daman mun gaya muku cewa shi wannan maƙasudin shirin nan shi ne akan wayar da kai a dukkanin wata matsaloli da muka ga yana damun al'ummanmu gaba ɗayanmu. So a baya can mun tattauna akan yanayin mata da kuma irin buri na ‘ya'ya mata cewa ba za su aura ba sai kin auri mai kaza, sai kin auri choice ɗinki. Wanda mun gaya muku cewa ba kowacce ba ce take samun abin da take so. Wanda mun ɗan samu ƙorafi, wasu daga cikin matan sun ce malam ya ja hankali akan su kansu mazan, musamman waɗanda ba su buƙatan ƙarin aure ko wacece wacece, ko kuma a'a masu lalata mata ko kuma yaudara. To wannan kusan abu ne da muka sani ya zama ruwan dare, muna cewa mutum ya ji tsoron Allah, kuma ka sani duk abin da ka yi wa ‘yar wani kai ma za a yi wa ‘yarka. Idan har ba aurenta za ka yi ba, ka rabu da ita. Ta yaya za ka yaudare ta a matsayin kuna soyayya ba shekara ɗaya ba, ba shekara 2, sai ka gama gini, sai ka samu aiki, ku sa burin tsiya, burin banza wanda ba ka da tabbacin za ka kai wannan lokacin. Wallahi mu ji tsoron Allah mu daina. Abin da nake so in yi magana a kai maƙasudin shi ne, ba wai matan mazan ba ne babu, abu ne guda biyu. Na farko, mun sa buri da ƙarya, ba mazan ba ne babu, duk mun sa buri da ƙarya, sannan mu mazan kuma mun ta'allaƙa cewa lallai ita sai gwamnati ta mana kaza, sai mun samu guri da za mu huta. Ku je ku duba dukkanin masu jin daɗi a cikin kashi 100, kashi 95 duk masu auren ne, masu hawa mota duk masu iyalin ne. Zai wuya ka ga bachelor, gwauro ba shi da mata yana jin daɗin da mai mata da rufin asiri. Kai ko yana jin daɗin za ka gan shi bai da nutsuwa. Kuma ku sani rashin aure yana taɓa ƙwaƙwalwa, ba namiji ba, ba mace ba. Mace ta dinga gane-gane, ta dinga wani mafarkai wane ne ana aljani, wani lokacin ba wani aljani, hallucination ne kawai, story of imagination ne kawai. Imagination. Imagination ne kawai take sawa ake ganin waɗannan abubuwan. So don haka.